Magana da kake cewa malamai sun ce uwayen annabi na wuta, ba su sun ka ce ba, ba su sun ka ce ba. Dr. Jalo Jalingo ba shi ya ce ba, Malam Sani Rijiyar Lemu ba shi ya ce ba, Dr. Ibala Idris Badukin Tanshi ba shi ya ce ba. Har malaman da kaga sun dawo sun sa siyasa don siyasa ne suka dawo suka jaye, su ma sun zama suna cewa haka. Me yasa? Saboda hadisai ne aka samu, kuma hadisan ga ƙa'idar ilimin addinin musulunci sun inganta. Ba wai wani ya ce uwayen annabi na wuta, ba wai wani ya faɗa ba, an ruwaito ya faɗa shi annabi da kansa. Kamar da Allah shi da kai ne ya ce ɗan gidan annabi Nuhu na wuta, ko wani ya ce ba jinin annabi Nuhu ba ne? Kaga ba wai malamai suka ce ba. Yanzu zan tambayi fasto, da wanda ya ce wayan annabi na wuta, da wanda ya ce annabi ƙarya ya kai, Allah bai aiko shi ba, bai yarda da annabci ne ba, na annabi Isa ya yarda. In ɓanna ta wahai ɓanna, eh? Sai ka zo ka yi siyasa ka fake da cewa wai ku Kirista ba ku iya wa annabi cin huska, ba ku iya cin mutunci ne. Ai duk duniya babu cin mutunci irin wanda kun kawa, wanda ya wuce wanda kun kawa manzon Allah. Kuma in gaskiya na, ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In gaskiya na, ka ce ka yarda da addinin musulunci yau, ka hito social media ka ce ka musulunta, tunda ka ce ba ka iya cin zarafin manzon Allah. Sannan kana mutane shirme, wai har da wasu malamai wanda sun ce na musulunci na, wai ka ce uwayen annabi na wuta, amma kai ka da uwayenka na aljanna. In an ce uwayenka na wuta ba ka jin daɗi. Yanzu kai kana jin daɗi a ce ɗan annabi Nuhu na wuta, amma kai ɗanka na aljanna? Tunda abin ya koma saiti ba karatu ba. Yanzu kai fasto yana tambaya ka matarka ya wuta ta koyi aljanna, amma ka yarda mata annabi Ludu na wuta. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Ka yarda da mata annabi Ludu na wuta, amma kai taka na aljanna. Ka yarda da mata annabi Nuhu na wuta, kai taka na aljanna. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Wanga rashin tunani wani iri na. In sai ti za a yi, tunda kun tashi daga karatu kun koma daga hauragiya. Ai shi malami iyaka ta a ce gwada inda ya gani kawai, shi aka buƙata ga malami, ya gani ko ƙarya ta ya kai. Yanzu ni da nace ɗan annabi Nuhu na wuta, ni nice? Wani nice? Allah ya ce. To in ka ce ni nice, baka ci amana ta ba, baka yi mini ƙazafi ba. Fasto, har ka gaba ta ka bace, ka yi harkar ka can, ka yi ta durumniyar ka can, ka yi ta hauragiyar ka tun ƙada walwala. Babu abin da kuka biya illa zato, babu ku da tabbas. Annabi Isa shi kuka biya ba shi kuka biya ba, ba ku da tabbas, saboda ba ku san tabban ya mutu ko bai mutu ba. Kuna da maganganuka ta yaga saɓanin da aka gare ku cikin Kirista ya ishe ku jidali. Ko ku kun kaso wajen 72, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka matsala ga ta haƙarhin ka ba taka bace. In kuma ka ce a to ga hili nan ga mai doki, amma ka sani duk duniya ba wanda ya ci zarafin manzon Allah irin Kirista. Su da ba su ma yarda da annabi na ba, ba ya kace mutunci annan ba. Yanzu wanda ya ce uwayen annabi na wuta, misali nake baku, ai ya karanto cikin littafin musulunci na, ba shi ya ce ba. Sannan wannan matsala duk malamin da ka wa'azi, inda yana tafsirin Qur'ani, in ya zo fasara aya Allah na hidda mai rai daga matacce, matacce daga mai rai, sai ya kawo ce kamar yadda Allah ya kaddari kwai ya hito daga kaza, kaza ta hito daga kwai. Kamar da kahiri ya aure ya haihi mumini, mumini ya haihi kahiri. Kowa ya yarda da wannan magana, ba wani malamin addini mai musu wannan. Illa ku je ku binciki waɗannan hadisai sun inganta ko ba su inganta ba.
Shine kawai lalura ga ta ƙare. Amma a ɗauke ta a yi siyasa, aka ɗauki siyasa aure. Auren mu, mu musulmi muna saki, ku ba ku saki. Kana son ka nuna kai da ku da ba ku saki kun yi mu, mu da ka saki kun yi mu, ku da ka saki ba ku, ku da ba ku saki kun yi mu. Kuma wannan siyasa ta ƙarya. Domin a ce in ka auri mace guda ba ku rabuwa sai mutuwa, ai nau'i na na azaba, nau'i na na azaba. Baka da masaula, duk bala'in da ta kai in ka kan mata da wani ko ba ko kai, duk musibar da ta jawo ba ka rabuwa da ita. Don Allah ba a sa ka azaba ba, ba a yi ma azaba ba tun da nan duniya. Mu ko musuluncin musulunci ne na rahama. In ka auri mace ka same ta da illa, shari'a ta da ku rabu. Saboda mi? Ba a sa mana kunci cikin musulunci ba. An ce ba ku rabuwa, an yi mi? Manzon Allah, wani sahabi ne ya kawo mai koke, mata ta tana taɓe-taɓe, ya ce sakatta. To sai kaka. Don haka matsalar da ka samu, kai baka san wawa a Annabi Muhammad ba, balle ka yi ima da shi, balle ka yi da shi ba, ka yi da shi ba. Amma kuma da shi za ka ɗauko mana da jahilcinka, ka yi mana siyasa, ka ribanci, ka yaudari musulmai da sunan addinin Kirista ya hana musulunci. Kuma wallahi wannan ba za ta ba a Najeriya kan ba za ta tabu ba. To na ƙari da naka tsokaci kaɗan, domin ba ina dura kanka ba ne kai tsaye. Martani na biyu kenan. Sai ɓangaren faɗakarwa zuwa ga shugabannin Izala na ƙasa gaba ɗai, da na jiha gaba ɗai, da na local government, da na kowane ɓangare har ƙasa department, watan da kuma malamai. Wannan tsokaci ya shahe ni kaina kai tsaye. Watan tsokacin da nake yi shine ku tsaya ku yi waiwayen baya a don tafiya. Wata addinin musulunci yana da tarihi, kuma tarihin nan yana da muhimmanci. Shi na zaka ga duk wanda yawa manzon Allah walakanci an san shi, ko taimaka manzon Allah an san shi, kuma sahabin da ya ƙoƙari cikin musulunci an san shi, wanda ya minahici an san shi, eh, kwakkulla manzon Allah sharri an san shi. To ba mai yadda ya kashe tarihi ne. To waga tahiya da muka yi, muna kashe tarihinmu, wanda ƙungiyoyin duniya gaba ɗaya ba su yadda su kashe tarihinsu. To amma mu ta yadda muke yi muna kashe tarihinmu, kuma abin ne yayi yawa, abin ne yayi yawa. Ku tsaya ku yi waiwayen adon tahiya. In ba haka ba, zuwa gaba za a binciki Izalatul Biɗa, wanda ya san asalinta, ya san sirrinta, ya san kahuwarta, duk babu kowa sai yaran da ba san kanta ba. Zago zando an ka tuwo shari'a, an ka ce ka yi tarihin gidanku, baka san iyakar gidanku ba, ka faɗi ba. To waga taya da kuke yi wallahi tana da gyara. Wana ya cewa to misa ban kira in faɗa abinda za ka bugi wayan mutum ko ɗoka bai, za ka wa mutum wasa ko taɓa bai. Ai mu wannan social media ta zama mu musulunci rahama, kuma ta zama ma al'umma Annabi rahama, don duk abin da aka yi kumeniya yanzu bai yiwa komi, yanzu ga wai ake kasa shi. Yanzu kun ga